To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano. Idan ba ku manta ba, wannan babban malamin addini kafin a kama shi ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito ya ƙorafi cewar a halin da yake ciki yanzu lalle akawun ɗinsa na banki guda biyu duka an kulle su, wanda ya ce kuma bayan haka ya ce lallai da ya so ya je banki domin ya ji meye dalilin da ya sa aka kulle mishi. To amma kuma sai ya nazari cewar lallai akwai babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria, shi ma haka jami'an tsaro suka yi masa, wanda suka sa aka kulle akawun ɗinsa. To a ƙarshe wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria lalle ya je wannan banki domin a buɗe mishi akawun ɗinsa. A ƙarshe kuma jami'an DSS suka kama shi, wanda kuma yanzu ya kwashe kimanin wata 5 kenan a hannun jami'an tsaro. Duk da dai an kai shi kotu, amma ina gani bai wuce sau huɗu ba, wanda kuma shi ma dalilin da ya sa aka kai shi kotu a wannan lokaci, lalle 'yan uwansa da almajiransa da kuma 'ya'yansa lalle suka ga cewar ba za su bari a ci gaba da tsare shi haka kawai ba, inda suka kai ƙara kotu domin a tabbatar da wannan malamin addini idan yana da laifi a hukunta shi daidai da abin da ake zargin ya aikata, in kuma bai da laifi lalle a sake shi. To bayan an je kuma kotu a za farko sun samu nasara, inda kotu ta ba da umarni cewar a saki wannan babban malamin addini, sannan kuma a tabbatar da cewar an biya shi tara. To amma duk da wannan umarni da kotu ta bayar, lalle jami'an tsaro ba su bi wannan umarni ba. Sai dai kuma daga baya shine abin da ya ƙara ba mutane mamaki, sai aka ga an ƙara shigar da wata sabuwar ƙara cewa lalle ana tuhumar sa dai akan wannan laifi. Wani dalilin da yasa kenan ba a saki wannan bawan Allah ba. Sai dai wannan satin an ƙara zama a kotu. To amma zaman da aka yi na wannan sati lalle shine ya ba mutane matuƙar mamaki, inda haga an fito da wani faifan bidiyo, shi wannan malamin addini yana wasu bayanai inda yake nuna cewar lalle ya san da wannan juyin mulki. Sai dai abin da ya kamata mutane su gane shine shi wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa lalle yanzu yana hannun jami'an tsaro ne. Kuma da dama idan ka shiga hannun jami'an tsaro, wani lokaci gurɓatattu daga cikinsu suka iya tilasta maka su ce lalle ka faɗi kaza ne in an zo kotu, kuma hakan shine zai sa ka samu sauƙin tuhumar da ake maka. To wani lokaci kai tunda kana neman mafita ne, a ƙarshe sai ka bi abin da jami'an tsaro suka gaya maka, in ka je kotu sai ka faɗa. Wanda kuma idan ka faɗa haka nan, a ƙarshe sai a kama ka da wannan hujjar, tunda dama ana son a ci mutuncin ka ne, a ƙarshe a ci mutuncin ka. Don haka wannan magana da ake ganin cewa lalle babban malamin addini ne Sheikh Sani Halifa ya faɗe ta, mai yiwuwa an tilasta mai dole ne, tunda ba yadda zai iya yi ya faɗi wannan magana. Amma haƙiƙanin magana na gaskiya shine idan da ce ba jami'an tsaro ne suka kama shi ba, in ya fito ya faɗi haka kowa zai iya yarda. To amma tabbas ana tilastawa, mu mun riga mun san haka, domin an sha kama mu ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ana kullewa, kuma akan tilasta ka a ce lalle ka faɗi abin da ba shine ba, wanda sai dai in lauyanka lalle ka an zo kotu, to daga baya sai ka karyata ka ce lalle ga abin da ke na gaskiya, wanda su kuma a wannan lokaci jami'an tsaro ba su da yadda za su iya yi, tunda dai sun riga sun miƙa kotu, sai abin da shari'a ta tabbatar da kuma bincike. To abin da zai baka haushi shine shi dai wannan malamin da addini da ake zargi da juyin mulki, lalle da matuƙar wahala a ce ya iya samu ya kare kansa, sai dai in Allah ya riga ya bashi kariyarsa, to kaga wannan shikenan. Yanzu dai kowa san halin da ake ciki yau a ƙasar nan tamu Najeriya. Malami dai an san cewa ɗan ta'adda ne ba, sannan malami bai da adda, bai da sanda, malami kowa san cewa bai da wani abu da zai iya yi wanda ya wuce addu'a, wanda kuma a dokar tamu ta Najeriya ba su yarda da maita ba, sannan kuma ba su yarda da irin wannan addu'a ba, a dokance a haka take. To amma kuma an rasa ya aka yanzu shi wannan malamin addini aka kama shi akan wannan tuhumar, aka tsare shi, wanda kuma an yi an yi a ba da belinsa, amma kuma ba da belin nashi ya gagara, wanda kuma yanzu mutane sun zira ido na shiga yadda za ta kasance. Shin wannan malamin addini za a ba da belinsa din kenan? A'a, koko ya riga ya tafi kenan? To shi kanshi yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, to abin da ya guda kenan, dalilin da yasa ya ce lalle shi ba zai je ma banki ba, akawun su ci gaba da rufewa. Kaga duk yadda zai shi ya san hanyoyin da zai iya bi watakila a buɗe mishi wannan akawun, wanda ko da dai bai je bankin din ba, tunda ita shari'a dama kamar yadda ake cewa lallai sabanin hankali ce. Idan su jami'an DSS ka kaddara suna zargin shi da yawan laifi, kamar yadda ya faɗa, ya ce to a kira shi ne ya kai kansa. To amma kuma a ƙarshe bai je ya kai kansa din ba, wanda kuma yanzu muka samu labarin cewa tuni an riga an yi ram da shi, wannan tuni yanzu an tafi da shi, yana nan an tsare shi. Abin da zai baka haushi shine Kamar da yadda malamin addini shi kanshi ya fito ya faɗa, ya ce lalle ka kaddara ma in tsautsayi ya sa an kama shi, to lalle ga wanda yake zargin sun kama shi. Sannan kuma idan ma ya tabbata an kama shi, to akwai wasu bidiyoyi da ya ce lalle za a sake da hotuna na jami'an tsaron da suke neman sa. Yanzu wannan bidiyoyi da hotuna yanzu su muke jira nan gaba kaɗan muga an sake su, domin lalle wannan jami'an tsaro asirin su ya tono, a tabbatar da cewa su ne suka kama wannan babban malamin addini. Domin idan ba ku manta ba, akwai wani ɗan gwagwarmaya wanda ake kira Dadiyata, haka shi ma jami'an tsaro suka kama shi har cikin gidansa, wanda kuna ganin wajen shekaru 8 kenan ya yi ɓatan dabo. An neme shi, an neme shi, an gaji, an yi bincike, an yi bincike, amma gaskiya bata bayyana ba. Sai kwatsam kwanakin nan sai aka ji wani wanda ake kira da Musa Kamarawa ya fito kuru-kuru ya ce lallai shi ya san wanda suka yi wannan kisa, sannan kuma da faifan bidiyo, amma shi abin da yake kira shine a kai shi kotu domin ya tabbatar da wannan ikira da ya faɗa. To amma su wanda ake zargi cewa sun kashe wancan bawan Allah, idan har sun tabbatar cewa ba su da gaskiya, ni na tabbatar wannan Musa Kamara ba za su taɓa yadda su kai shi ma kotu ba, domin in sun kai su kotu za su tona asirin su ne. A ƙarshe dole su haƙuri da wannan magana. In sauran 'yan sanda sun yi bincike sun gano cewa lalle ba su da gaskiya a maganar da wancan Musa Kamara ya faɗa, shikenan, in sun ga dama su hukunta su, in ba su ga dama ba su ƙyale su. Domin dai kwatan dama ita wannan ƙasa tamu lalle akwai alfarma, kuma ko da wani lokaci yanzu in kai laifi ana duba wa ka sani ne, wa ya san ka, shikenan. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kowa ya sani yanzu, ko da kisan kai zan yi, ni na tabbatar yanzu ka kaddara ba ubana ne gwamna ba, a inda ina da hanya da gwamna yanzu ya ba da dama ce a sake ni, to magana ta riga ta kare, ba abin da za a yi, na kuma kashe banza. To amma yanzu ka kaddara idan ban da hanya da gwamnati, ka zo wani zan kama in kashe, idan aka kama ni sai in shekara 10 a gidan yari. A nan ƙasar tamu Najeriya irin waɗannan abubuwan suke faruwa da dama. Yanzu mutumin da bai taɓa zuwa gidan yari ba, ko bai taɓa zuwa gurin 'yan sanda ba, ko bai taɓa mu'amala da lauya ba, bai taɓa mu'amala da alƙali ba, to bai zai san menene ake kira shari'a ba. Amma in dai kana mu'amala da irin wannan, to lallai za ka ga abubuwa da dama, da wanda kake tunanin zai yiwu da abin da kake ganin ma ba zai yiwu ba, duk za ka iya ganin sa a ƙasar tamu Najeriya tana faruwa. Domin kowane lokaci mukan gaya mutane shine, idan ka so ka tabbatar da cewa ƙasar tamu Najeriya ana adalci ko ba a yi, to ka tafi kotu ka gani irin shari'o'in da suke gabata, ka tafi gidan yari kuma ka ga mutane da aka kama su aka ɗaure su, wanda za ka ga laifin da bai taka karya karya ba ne, wanda wani laifin ma ya kamata a ce mai anguwa ne ya sulhu, ko kuma malamai sun yi sulhu, ko manyan anguwa. Amma saboda mutum yana da hanya a gwamnati, sai ga ya sa an kama ka, an je an dare ka shekara 5 ko shekara 10. To da dama shi yasa kake ganin ta'addanci kullum yana karuwa maimakon ya rubutu. Wannan yanzu ka kama shi, kai amfani da wani ƙarfi ka je aka sa a ɗaure shi, to wani lokaci za ka ga in ya fito da sa isa da kuka yi, to a ƙarshe zai ɗaukar makami kashe ka, wanda maimakon da ana tuhuma shi da ƙaramin laifi, to yanzu ya zamto an kama shi da babban laifi za a kama shi. To kaga shi yasa kake gani kullum fitintunu suna karuwa da ɗaukar fansa. Abin da zai baka haushi shine da dama wani lokaci sai ga wanda ya laifi, wanda lallai shi ya cancanta a ce an kama shi, mu a Najeriya sai ga ba shi za a kama ba, a'a, sai wanda bai ji bai gani ba shi ake ƙoƙarin a kama. Yanzu wannan malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, kamar da ya fito faɗa, ya ce lallai akwai wani wa'azi da yi ne inda ya ce lallai yana kira ga cewa duk wanda ya ga zai iya ya saro mishi kan wani kafiri, lallai in ya kawo za a bashi kimanin miliyan 2. To yana hangen tun daga wannan lokaci ne ake bibiyan sa, ake son a kama sa, ana ganin maganar da ya faɗa ta saba ma dokar ƙasa, wanda kuma ba shine magana ta saba ma dokar ƙasa ba, shi wancan kafiri da ya fito fara yin magana shine magana ta saba ma dokar ƙasa, kuma shi ne ya kamata lalle a ce an kama shi an hukunta shi. To amma kuma shi ikon Allah, shi ba a kama shi aka hukunta shi ba, a'a, sai shi wannan babban malamin addini shi ake so a kama a ci mutuncin sa. Shi yasa ya ce to lalle idan hukuma take neman sa, shi a gaya masa lalle zai je kai kansa. To amma kuma ba a gaya mashi ba, wanda kuma aka zo aka mishi irin wannan tsiye, wanda kuma irin wannan tsiye dama shine ba daɗi, kuma irin wannan tsiye shine zai sa lalle a je a kama ka, a tsare ka, a tirsasa maka dole abin da baka yi ba lalle ka amsa cewar kayi shi. To balantana kuma shi dama kafin a kama shi ya nace lalle yana nan kan bakansa, kuma kalamai da ake so janye ya nuna cewa shi ho ba zai janye kalamansa ba, ya san ko kashe shi aka yi a wannan hanya lalle ya riga ya yi mutuwar shahada. To yanzu dai jama'a sun zar ido su ga yadda wannan rikici zai kasance. Shi kanshi wancan to na asiri da aka yi na Dadiyata cewar an kama shi, a gashin wani lokaci da shi ma Dadiyata za a fito da wannan bayanan nashi na tabbatar da cewa lalle eh wa'annan mutane suka kashe shi. Sannan kuma idan an tabbatar cewa su ne suka kashe shi, a san shin wani irin hukunci za a yi masa, domin ko da wani lokaci idan son zuciya na shigowa cikin al'amuran shari'a, to lallai rigingimu ba za su kare ba. Amma idan mutum ya san cewa lalle duk irin matsayin da ya taka, in ya yi zalunci lallai za a hukunta shi, to lallai in Allah ya sa da shi ma zai kiyaye. Domin kuna ganin da kwanan nan wani babban bidiyo ya fita a jihar Kano, wanda wani matashi aka cuce shi kimanin 5,000, kuma 'yan sanda ne suka yi wannan zaluncin, amma ya fito ya bayani a kafafen sada zumunta, wanda sanadiyar haka kuna gani take yanke aka kira wannan matashi, bacin an kira shi aka mayar mai da kuɗinsa, sannan.
'Yan sandan da ake tuhuma sun yi wannan zaluncin, dukkaninsu DPO aka kama su, wanda an tsare su, wanda kuma akwai hukunci na musamman wanda doka na aikin ɗan sanda ya tanada wanda za a yi musu, kuma akwai hukunci na dokar ƙasa wanda za a yi musu cewa lalle a wannan musu cewa lalle zalunci ba abin yi ba ne, kuma gobe kaga za su yi taitayin su, kuma za su kiyaye kama talaka ina suna zalunta, tunda sun san cewa in sun yi zaluncin nan za a hukunta su daidai abin da suka aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku.
Sai magana ta ƙarshe. Wannan bidiyon, wannan magana da zan yi ta ƙarshe, magana ce wadda yana da kyau mutane su saurara su ji ta da kunnen basira. Sako ne na musamman, zan aika shi ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, zan aika shi ɓangaren 'yan siyasa. Ɓangare na biyu, zan aika shi ɓangaren jami'an tsaro, ko dai ya zama na farin kaya ko ya zama koma waɗanne. Ɓangare na uku, zan aika shi ɓangaren al'ummar musulmai na Najeriya baki ɗaya ko na arewacin Najeriya, tunda ni a nan nake kuma a nan na fito. Wannan abun ba wani abu ba ne ba, wani abu ne wanda ake ganin kamar ya huce, amma bai huce ba. Yanzu zan dawo da shi baya saboda waɗansu dalilai. Kowa ya san labari da irin bidiyoyi na abun da ya faru na wani mutumi da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda na fito na yi magana na ce na ba da miliyan 2 a yanko min kansa shi wannan mutumin. To ko shakka babu mutane suna ga kamar magana ta wuce, amma a ƙarƙashin ƙasa maganar bata wuce ba. Abin da yasa na ce maganar bata wuce ba, wato tun lokacin da ne wannan maganar na ba da shelar cewa wannan mutumin duk inda aka gan shi a yanko min kansa, tun lokacin da na yi, yana da kyau in sanar da musulmai, in sanar da mutanenmu na arewacin Najeriya cewa tun daga lokacin akawun ɗina guda biyu gabaki ɗaya aka kulle su. Tun daga wannan lokacin da ne wannan maganar, akawun ɗina duka na banki ba su aiki. Na yunkura zan je banki, wata zuciya ta ce mun kar in je, domin wani lokacin idan kai maganganu masu kama da irin wannan, ana son a kama ka, amma ba za a iya zuwa a kama ka ba ta inda jama'a za su san kama ka akai. Wani lokacin sai a kulle maka akawun a banki, sai ka je sai a kama ka cikin bankin, a nan su waye suka kama ka. Ba na ce duk inda nake ba za a iya kama ni ba, a'a, ba wanda ya fi ƙarfin a kama shi, babu shi wannan mutumin, ba wanda ya fi ƙarfin doka, ba wanda ya fi ƙarfin jami'an tsaro su kama shi. Sai dai dan bindiga ne kai kan kana cikin daji ko dan Boko Haram, wallahi ka gagara, wallahi ka fi ƙarfin a kama ka, rarrashin ka ma za a yi. Amma mutukar irin mu ne kai kana zuwa kana gabatar da karatu, ko dan midiya ne kai kana zuwa ka kafa kyamara ka faɗa abin da ya ga dama, to kama kaza a keji ya fi kama ka wahala. Za a yi mamaki, bayan an kulle mun account ɗin can guda biyu, zuciyata ta fara bani anya ba wani abu ake shiryawa ba kuwa na in na je buɗe account wani abu ya faru. To abin da ya sa tun wancan lokacin ba fito na yi magana ba, bani da wani evidence, bani da wata hujja da take nuna da gangan aka rufe account ɗin, amma ban je banki ba. To saƙon da nake son isarwa wannan bangarori guda uku da na kira shine, a yanzu maganar da ake, akwai waɗansu mutane da suke bibiyar musamman gidajen 'yan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya a nan Abuja da nake yawan zuwa, da sauran guraren abokaina da nake zuwa. Akwai waɗansu da siffar jami'an DSS da suke bibiya ta da bindiga a jikinsu, suke zuwa gidajen da nake zuwa, unguwannin da nake zuwa na 'yan uwana, suke zuwa suna nuna hotona, suna nuna cewa suna nema na da daddare a wayannan unguwannin. Ina da shaida akan haka, ba da ka na faɗa ba. Akwai waɗanda su aka tambaya, kuma waɗanda suka tambaye su sun zo da siffar jami'an DSS da bindigu a jikinsu. To ina so abin da nake so, saƙon da nake so in isar, idan waccan maganar da na ce a yanko min kan wancan fasto ɗin, tun daga lokacin dama ake bibiya ta, ya kamata a ce kafin, idan rufe mun account yana da alaka da waccan maganar da na, ya kamata a ce kafin a ɗauki kowane irin mataki a kaina, wancan da ya zagi Annabi a kamo shi, domin shi ya fara zagin Annabi ne kuma na faɗa, kuma magana ta ban janye ba, ko yau aka yanko kansa zan bayar. Ya rage idan masu bibiya ta a gwamnatance ne, idan hukunci na shine in an kama ni a harbe ni, ba ni da matsala dan an kashe ni akan na ce a yanko kan wanda ya zagi Annabi. Wallahi in na mutu ina jin cewa aljanna zan je. Amma yanzu ina isar da sako, ina gaya wa al'ummar musulmai, akwai mutane suna nan suna bibiya ta kuma da bindigu suke zuwa nemana. Ina da hujja, kuma akwai wasu layuka da suka shiga, akwai kyamara a wani gida da ta yi capturing na wani cikin mutanen, ta yi capturing na Hilux ɗinsu da suke zuwa nemana. Amma wannan da mutumin shi ɗaya daga cikin waɗannan ko biyu daga cikin waɗannan da suke zuwa nemana da coat da bindigu jikinsu, bidiyon hotonsu, bidiyoyinsu Da motarsu da suke zuwa ne, motocinsu da suke hawa Hilux, ba zan taɓa sakin su ba su ma ko harbe ni za a yi, domin a yanzu haka bidiyoyinsu da motocinsu da suke nema na baya guna. Duk ran da Allah ya sa idan neman da suke mun nema ne irin na wanda wata zan rasa raina garin neman da suke mun, in an gaba raina za a saki bidiyoyin waɗannan mutanen da kuma motar. In kuma kama na aka yi legally ma an rasa suwaye suka kama ni, za a saki hotunan da na motocin da mutanen, saboda ƴan uwana musulmai su san suwaye, su san kuma ya ake ciki. Amma dai yanzu na isar cewa wannan neman da ake mun, idan hukumar DSS da yawunta ake zuwa nema na, to ina isar musu da saƙon ni ban fi ƙarfin kamu ba. Tun daga wancan lokacin ake mun wannan barazanar, su neme ni kai tsaye, a kira ni yadda ake kiran duk wanda ake kira don ya zo ya amsa tambaya, in taho da lauyoyi na amsa tambayoyi. Idan na yi laifi saboda na ce a yanko kan wancan, shi ma a nemo shi saboda ya zagi Annabi. Saboda haka ni da shi ban ce sai an yanke masa hukuncin zagin Annabi ba, amma dai dole za a yanke masa hukuncin ya tada hankalin al'umma, domin zagin Annabi a Najeriya wani abu ne wanda ka ɗaga hankalin mutane kuma zai iya haifar da zai iya tada zaune tsaye. Amma a lokacin da wanda ya zagi Annabi an ɗora shi a jirgi baya Najeriya ba ma yanan, kuma yana yo posting daga inda yake lafiya lau, bari a ce mana kama shi aka yana tsare. A lokacin ni za a dinga min barazana, an kulle mun account ɗina guda biyu gabaki ɗaya ba su aiki. Ban ce wai jami'an tsaro suka sa ƙarfin ba, amma a yanzu tun wancan lokacin account ɗina wallahi baya yi duka guda biyu. Daga na je zan sa kuɗi ko na je zan cire kuɗi, za a ce mun in tafi banki, kuma ba za ni ba. Wannan shine saƙon da nake isarwa. Sannan waɗannan mutanen da suke zuwa nema na da bindigu, na isar da sako, na faɗa, in an ga ba ni waɗannan mutanen ne, kuma ran da ba ni za a saki bidiyon su da hotunan su za a gani. Illegally ne ake nema na, hukuma ce take nema na saboda na yi waɗancan kalaman, saboda ana son a kama ne a burge America. Wanda ya ce in an zagi Annabi a yanko kan wanda ya zagin, yanzu ana so a kama ni don a burge America. Wato in a hukumance ne waɗancan mutanen suke nema na, to a kira ni, ni na shirya zan zo. Amma ba dalili ba ne waɗansu mutane su dinga zuwa da coat da shigar jami'an tsaro na DSS, suna zuwa suna tambayar mutane, suna nuna musu hotuna na, suna nema na kamar yadda ake neman Bello Turji. Ana bata mun suna saboda waɗanda ba su sanni da kyau za su dinga ganin tunda ina da gemu za a dinga mun kallon ko dai ni dan Boko Haram ne ko ni bandit ne. A lokacin da yan Boko Haram kwanan nan aka yafe wa mutum 700 aka ba su jari, a lokacin da yan bindiga ga su nan suna kafe kyamara su kama mutane su kashe su, su yi mata fyaɗe, su karɓi kuɗin fansa, amma ga sunan a daji suna kafa kyamara, har yanzu babu wanda ya shiga nemo su. Amma ni a ce ana farauta ta, mutane suna farauta ta da bindigu, to na sanar jami'an tsaro, idan da sanin su ake zuwa wannan neman nawa, to su sani su neme ni, ba irin wancan neman da ake mun wanda na kasa ganewa ba. Zan zo in suna tuhuma ta ne akan wancan abin da ake zargin cewa tun da na ce kai wanda ya zagi Annabi a kansa, tun daga wancan lokacin wayannan mutanen suke nema. Saboda haka kuma na shirya zan zo akan wannan, in ma rasa raina ne wallahi na shirya in mutu akai, kuma maganar ba zan janye ta ba, wallahi sai dai kwana na ya kare akan wannan maganar. Saboda haka har yanzu ban tabbatar da duniya cewa waɗancan mutanen kai tsaye an turo su ne daga ofis ɗin DSS ba, amma tabbas jami'an tsaro ne. Domin me? Domin suna zuwa sai sun yi identify na kansu, ka tabbatar cewa eh, ba wai mutane ba ne waɗanda suke ko ƴan ko haya kila da sauransu, sannan su nuna maka hoto na wasu ce ni suke nema. Inda na zo na bar gurin a ce musu bana wurin, inda dama ba duk inda suke zuwa ba unguwar mu bace ba, anan nake ba. Gidajen kanne na, unguwannin da kanne na suke da nake zuwa, nan suke zuwa nema na. Kaga ku dole in sani, dole a faɗakar da ƴan uwana. To wannan ta fito na sani kuma na isanar da duniya ga halin da ake ciki. Bayan kulle mun account ɗina duka guda biyu da aka yi, jama'a ku sani a yanzu haka saboda waccan maganar tun daga lokacin akwai waɗansu mutane suna nan da coat da Hilux suna bibiya ta da bindigu a jikinsu, kuma na tabbatar wanda ke neman ka da bindiga to wataƙila tunda in daga ofis ne ba a neme ka ba, to wataƙila yana neman ka ne don ya kawo ƙarshen rayuwarka. In an ga ba ni da rai, na faɗi abin da ke faruwa a yanzu, kuma za a saki bidiyo da hotunan mutanen nan da motarsu da suke nema na a kanta. Wannan shine saƙon da nake so in isar. Allah ya sa mu dace.
Wannan faifan bidiyon da kuka ga mun sa muku na wannan malamin addini, lalle ya yi wa'innan bayanan ne tun kafin jami'an hukumar DSS su kama shi, wanda kuma bayan sun kama shi ne muka ɗauko muka sa muku, saboda lalle akwai wanda da dama ba su kalli wa'innan bayanan ba. To lalle wannan ya yi su ne kafin su kama shi, kuma kun ji irin kalaman da ya faɗa yanzu.
Wanda in ya tabbata cewa yanzu an kama shi, to za a saki wannan fayafayen bidiyo kamar yadda ya faɗa da kuma hotuna domin a tabbatar da jami'an tsaron da suka kama shi, wanda ko da tsautsayi ya sa ba a ƙara ganin shi ba, to kaga mahukunta ba za su bar su ba, dole a tuhume su. Tunda kun san dai yadda ake faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, yanzu aka ce an kama ka, wani lokaci take yanke sai ka rasa ranka. Yanzu kuna ganin kwanan nan wani ɗan majalisa wanda bai ji bai gani ba ya je yana zai karɓo fam na takarar gwamna, aka tare shi a hanya aka bindige shi, kuma bacci sai da aka karɓi miliyan 75 kuɗin fansa. Allah kawo mana ƙarshen wa'innan fitintunu. Don Allah na annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.